Akwai wani saƙo da nake so na aika wa Kiristoci. Wannan saƙon kuma ya taɓa min rai, ya bani tausayi. Yau da safe na yanke hakunci zan kula da iya ƙabilata ta Hausa. Amma akwai wani bawan Allah da ya taho ta baya, sai da isa na zubar da hawayena. In a shekaru ne ya fi ni, in a ilimi ne ya fi ni. To, ina maganan nan ina so zan bai wannan bawan Allah tabbacin cewar mu Hausawa ba mu da ƙeta. Ƙoƙarin da muke dama don mu wayar da kan al'umma, mu faɗa al'ummar ƙaƙa ƙasar take ciki. Odiyon da kai mini na wajen minti 17 da sakan 3 ya taɓa min zuciyata. A matsayinka na Kirista, ni a matsayina na Musulma, wanda ka rushe duk wata katanga da Fulani suka yi tsakaninmu, ko da ke ka ce ni ce na rushe wannan katangar. Ba ni kaɗai na rushe wannan katangar ba. Ba ni kaɗai na rushe ta ba. Kuma Kiristoci waɗanda ba Hausawa ba kun ba da gudunmawa fiye ma da Kiristoci Hausawa. Ni Bahaushiya ce, inda gaskiya ta taso sai in faɗe ta. Yanda ku Kiristoci 'yan tsakiyar Najeriya kuke ba da gudunmawa a tafiyan nan, Kiristoci Hausawa ba sa bayarwa. Saboda a duk ma ƙabilun ƙasar nan babu matsorata kamar Kiristoci Hausawa. Ita gaskiya duk inda ta fito a faɗe ta, kuma babu wani Kirista da ya ɓata min rai. A matsayinka na shugaba na addini wanda kake da mabiya, kuma iya daidai bincike na da na yi, kana da daraja sosai a cocinka. Ban san bambance-bambancen coci da coci ba sai da in shiga gwagwarmayan nan gaskiya. Ni hatta Tijjaniya, Ƙadiriya, Izala, Shi'a, wa'annan duka ni ban san su sosai ba, saboda mu ba ma yin wannan addinan gaba ɗaya, mu addinin Musulunci sak muke yi. Mute, mute. Ban san abin da ya saka waɗansu daga cikin Kiristoci. Ban san abin da ya saka waɗansu daga cikin manyan ƙasan nan suke da tsoro, suke da kwaɗayi, suke da munafurci ba. Dama na ce zan baka ansa amma a live, saboda sauran kowa ya ji a duniya. Domin odiyon zan yaɗa shi gabar da yamma, kudu da arewa, da zan turo maka ta baya. Ni ba na son ilaƙa da munafukai. Ba na son ilaƙa da marasa jarumta, marasa imani, ba na son ilaƙa da masu kwaɗayi, ba na son ilaƙa da matsorata. Na sani yawancin manya 'yan tsakiyar Najeriya matsorata ne, kuma na san yawancinsu masu kwaɗayi ne, kuma na san yawancinsu munafukai ne. Waɗansu karnukan farautar Fulani ne, waɗansu an ba su sarauta. Inda za ka san mutum ya zubar da mutuncinsa, bai san darajar kansa ba, ya zauna a gaban Bafulatani ya naɗa masa rawani, wannan mutum ya kai lalacecce.
To irin wa'annan na ɗauke hannuna, abin da suke ƙarƙashin Fulani a haka za su mutu a ƙasƙance, a wulaƙance. Ranka ya daɗe, zan ɗan koma baya na ɗan yi maka fashin baƙi mai ifara a Sudan. Yau da safe na yi maganan nan ta da ƙura. Ina so ku fahimce ni. Ba don wa'annan mutane matsorata ne, masu kwaɗayi, munafukai ba. Da ƙasan nan ina baka tabbaci a cikin wata 3 za a gyara ta. Ni na san abin da nake. Ƙarfin Fulani mu ne. Mu Hausa mu ne ƙarfin Fulani. Yau kuma mu ba ma tare da Fulani. Yau duk inda Bafulatani ike a tsorace ike, a firgice ike. Bafulatani bai taɓa shiga tsoro da firgici da gigita kamar yadda ya shiga a yanzu ba. Bai taɓa samu ba Bafulatani. Tun tarihin Bafulatani da ya shigo Afirka gaba ɗaya bai taɓa samun ya zama ƙasƙantacce, wulaƙantacce a idon al'umma gaba ɗaya ba sai a wannan karan. Kuma abin da su Fulanin suka ji tsoro, suke cewa ba sa fata Bahaushe ya gano su. A ran da Bahaushe ya gano su sun shiga uku. Wannan magana suna faɗarta. Ranka ya daɗe, a matsayinka na shugaban addini, wanda kuma ka san ni na fito da gidan addini, ina ba duk wani malamin addini daraja, kowanne addini yake, saboda na taso a gidan addini ne. An min tarbiya ta kan na ji tsoro, kan na yi kwaɗayi, kuma kan nemi munafurci. Duk girman mutum in tsaya a gabansa, in sa ido na idonsa, in ce kai munafiki ne, ko kai matsoraci ne, ko kai makwaɗaici ne. Wannan Allah ya bani wannan ƙarfin imanin da mutum bai isa ya mun komai ba sai abin da Allah ya yi mini. Zan ɗan baka wata ƙissa da ne maka audio na minti 2, na ce zan ansa maka amma sai a yi a live. Kuma na ji daɗin da ka ce min to ba damuwa. Domin ba na so kai naka audio na goge, saboda audio ne cike da emotion. Ina godiya, ina godiya, ina godiya abubuwan da ka faɗa a kaina da kuma kan ƙabilata. Ina godiya. Wannan kuma ya sa na karya ko ya sa ka gama har zan yi zance akan abin da ya shafi waɗansu mutane ba Hausawa ba. Akwai mutane abin tausayi ne a tsakiyar Najeriya. Bayin Allah ne. Sun ɓata, an ɓatar da su. Ba su da manya, manyansu azzalumai ne, manyansu makwaɗaita ne, manyansu munafukai ne, manyansu matsorata ne. To waɗannan nake jin tausayi. Amma in akwai irinku irinku wanda za ku fara faɗakarwa a coci cewar kowa i tashi ya san ciwon kansa, to za a samu ci gaba a ƙasar nan. Kuma a ja hankalin matasa, a daina kwaɗayi, a daina tsoro, a daina munafurci. Duk wanda aka ce yana da kwaɗayi to dole i zama matsoraci. Duk kuma matsoraci to dole i munafurci. Wa'annan tare suke tafiya. Ba abun baƙin ciki kamar waɗanda ka faɗa min sunannakinsu an ba su sarauta. Yanzu waɗannan me suke so da sarauta, me za su yi da ita? Ranka ya daɗe. Kana ƙasar ka, kai ne ɗan ƙasa. Inda sun san ciwon kansu, Bafulatani ya durƙusa a gabansu ma i gaishe su. Amma rashin sanin ciwon kan ya sa waɗannan mutanen suka miƙa kai aka naɗa musu sarauta. Kuma duk wanda aka naɗa wa sarautar nan, ranka ya daɗe, wala an riga an ruguza shi. Idan ba dawo da rawanin nan ba su ido da ido ba, wala ba inda za su je, a ƙasƙance za su mutu. Zan baka wani labari na Sudan. 'Yan Darfur su suka fi kowa a da kishi na su 'yan ƙasa ne, kowa baƙi ne. Kuma a tarihin Sudan, ƙasar Hausa iyakarta Sudan ce. Queen Amina har Sudan ta je ta. Ƙasar Hausa har Sudan. Yau ƙasar da suke faɗa Fulani suna cikin ta, Mayurno, ƙasa ce ta Hausa ba ta Fulani ba ce. Amma sai da ta kai an wanke Bafulatani, Bahaushe ƙwaƙwalwarsa a Sudan. Ba za ka ji an ce Bahaushe ba, dai a ce Fallata. Yanzu ka fara tashi suna yaƙar abun, kuma sun kyauta da suka tashi suna yaƙar abun, kuma sun yaƙi abun, kuma abin yi tasiri. 'Yan Darfur a lokacin da aka haɗa baki wata shekara, labari ake bamu, aka ce za a kori 'yan Sudan daga Sudan. Ba 'yan Sudan ba, Hausawa. Fulani ne suka shirya wannan makircin. Wannan ta wuce. Aka shirya Aka haɗa baki da ƙabilu waɗansu fa, ba duba haram, ba duk ƙabilu ba ne. Ba na so in kama sunan ƙabilun da ba su yadda ba da waɗanda suka yadda ɗin, ba na so. Aka haɗa baki da wasu ƙabilu a ci mutuncin Bahaushe, a ƙasƙanta Bahaushe, a wulaƙanta Bahaushe, saboda Bahaushe a Sudan duk wata ƙasa mai kyau to a hannun Bahaushe take. Su suke noman alkama, su suke noman shinkafa, su suke noman kayan marmari. Duk abin da ka ga a Sudan na abinci, to kashi 80 cikin 100 Hausawa ne suke noma shi. Allah ya shimfiɗa musu ma'adanai a ƙasar da suke, tasu ce kuma ba wani ba ne. Duk wanda izo a nan isame su. Tarihi ya nuna wannan. Manya-manyan Darfur, waɗansu daga ciki, haram, ba duk ba. Da manya-manyan waɗansu, me yasa an ce Darfur? Saboda Darfur ta fita ya zakka, shi yasa nake so in magana a kanta. Da Fulani suka shirya suka yi yawo gurin ƙabilu su haɗa kai a kori Hausawa, a ƙasƙanta Hausa, a karɓa dukiyarsu, wasu yadda suka yi. Wasu yadda suka yi. Yasa muka zo muka ga al'amuran Najeriya, sai muka ɗauko Sudan muka ɗora. Yasa yanzu mu Hausa muka yi decide ɗin cewar mu Hausawa ne za mu yi dependent ɗin kanmu, we don't trust anyone. Ranka ya daɗe, wannan ita ce gaskiyar. We don't trust. Amma abin tausayi na waɗannan ake ce ƙananan ƙabilu da kuma irin ku, ranka ya daɗe, na cewar tafiyan nan an ɗauko ta mu yi ta kuna tare da mu, wannan ta dawo da ni baya. Domin a matsayin mutum mai shekaru, shugaban addini, ba zan iya maka musu ba, da kuma matasa da suka biyo ni ba adadi, 'ya'yan Kiristoci. To wannan abu ya wannan ɗina ya bani tausayi. Sai na ga matsalar ba daga gurinku ba ne, daga gurin manyanku ne. Manyanku ne azzalumai, manyanku ne matsorata, manyanku ne makwaɗaita, manyanku ne mugaye. Amma ina tare da ku, ranka ya daɗe, alkawari na yi. Duk abin da zai cutar ƙasar nan zan faɗa. Kuma su wa'annan manyan, ku zuba ido ku ga su za su ƙasƙanta a ƙasar nan, ku rubuta ku aji. Ina fata su ɗin su ji ni. Abin da ya faru, dukkan ƙabilun da suka yadda suka haɗa baki da Fulani, subhanallah, sai Allah ya juyar abin. Bashir fa, wannan Bashir shugaban Sudan da in shekaru wajen 38 ko 40 ne yana mulki, ba Fulatani ne fa. Da shi aka haɗa baki da Fulani da suke nan Najeriya a ci mutuncin Hausawa, suka samu haɗin kan wasu ƙabilun. A cikin ikon Ubangiji, Bashir bai samu abin da ike so ba. An kashe Hausawa, na'am, amma waɗanda suka yadda ɗin, ba na so ambaci sunan nakin waɗansu domin suna da ‘ya'ya, kar su yi kuka in suka ji. Manya-manyan masu kuɗi ne waɗannan masu kuɗin naku da a yau suke jin tsoro, suke jin tsoron Fulani, ba su yi waɗancan kuɗi ba. Domin Sudan suna da guri na haƙar zinare, haƙar zinare, wanda su waɗannan masu kuɗin naku na tsakiyar Najeriya, wala ba mai kuɗin su. Babu. Babu mai kuɗin waɗancan 'yan wancan ƙabilun da suka haɗa baki. Ko kun san akwai waɗanda ɗaya daga cikin waɗanda suka yadda sai da Fulani suka ɗauko shi, suka rataye shi, suka yi yankan namansa, suna jefa wa karnuka da ransa a gaban kowa da kowa. Suna ne ba zan kama ba, ba na so in kama suna ne. Duka waɗannan manyan da suka ba su dama, sai da aka ƙare su ƙat, aka yi musu kisa na wulaƙanci, kuma dukiyar aka karɓe. ‘Ya'yan suna can a yanzu haka suna room service a ƙasar Turai. Suna in ka je hotel ka kwanta ka tashi, zo su gyara gadonka, su share maka, wani kuma i buga ƙofa i kawo maka abinci da fulawa a tsakiya da caviar. In ka ci ka ɗauki 'yar euro 10 ka ba su, suna godiya. Wannan so nake manyan tsakiyar Najeriya su sani.
Kowa yana kallon ku ɗaya bayan ɗaya. Mun san ku, mun san abin da za ku iya kuka kasa. Matasan ku suna tare da ni, ni ma ina tare da su. Duk abin da zai cutar da tsakiyar Najeriya, zan tsaya kamar yadda zan tsaya akan ƙabilata ta Hausa, domin na ga abin tausayi a yau. Matasan tsakiyar Najeriya, ina tare da ku. Manyan tsakiyar Najeriya, ba na tare da ku, ba na buƙatar ku. Ko a lahira ba na so Allah haɗa ni da ku. Ba na buƙatar ku. Idan rai da lafiya a hannunku ike, yau ku karɓi raina. Amma matasan tsakiyar Najeriya, musulminku da kiristocinku, ina tare da ku 100%. Bayan sun kashe manyan Darfur, ku buga a wayarku yadda aka yi ka jefa wa Darfur bama bamai, sai da aka kashe ya kai kisa, aka ce kisan ƙare dangi ne a Majalisar Ɗinkin Duniya. Amina ɗin nan ita ta ka zuwa Darfur tana dubawa saboda ƙasar ana buƙatar ta Fulani ce. To haka za a yi wa Taraba, haka za a yi wa Benue, haka za a yi wa Plateau, haka za a yi wa Neja, haka za a yi wa Nasarawa, haka za a yi wa Bauchi, haka za a yi wa Gombe. Wannan ku rubuta ku ajiye. Sai dai in Fulani ba su ci galaba ba, domin su ƙasar Hausa hankalinsu a kwance yake, suna ganin tasu ce. Taraba suka ce ko yawu ka tofar zai fito saboda tsabar kyan ƙasar. Fulani suna son wannan guri kuma za su samu wannan guri. A lokacin da suka samu wannan guri, yanda aka yi wa 'yan Darfur, ina da ƙawata 'yan Darfur ce, sanadin haɗuwata da ita ta san ni Bahaushiya ce, ta ce ya kamata mu ba ku haƙuri. Ta ce ku abun tsoro ne. Ta ce ina ma dukkan mutane Allah ba su zuciya irin ta Bahaushe. Bahaushe za ka zauna da shi, abin da ike bakinsa shine ike zuciyarsa. A tarihin Bahaushe bai taɓa haɗa hannu da wata ƙabila a cuci wata ƙabila ba, ba mu taɓa ba kuma ba za mu yi ba har abada. Ko Fulani mu kaɗai za mu yaƙe su. Ba ma neman taimakon kowa, taimakon Ubangiji muke nema. Mun fi ƙarfin mu mu nemi taimako a gurin ku. Ba ku da komai, me kuke da shi? A duk mutumin da ba shi da mutunci ba ka neman komai a gurinsa. Wani sa'in zan ɓatan kai, na ga akwai ko mutane masu daraja. Zan ga waɗannan mutanen suna da daraja, in ba su daraja, sai na tsaya ne tsabi in ce me yasa in zubar da mutunci na? Waɗannan mutanen bai kamata ma in kalle su ba. Saboda a ce mutum mai kuɗi babba mai faɗa a ji matsoraci, munafiki, gwara yaro ɗan shekara 7 wanda kana sa rai in ya taso zai taimaki al'ummarsa. Waɗannan mutanen matattu ne. Kai shekara 60 a duniya za ka iya canja al'amuran mutane baka canja ba, to ai kai macecce ne. Duk kuɗin da kuke da shi ba ku yi 'yan Darfur ba, ku je ku buga awar ku ga Darfur yadda ta zama. Kuma Fulanin su suka haɗa baki kuma suka ruguje 'yan Darfur ɗin, suka kashe su. Sunannakin manya-manyan mutane, wasu ma da bidiyo ɗin su ƙaƙa suka mutu a gurina. Aka wulaƙanta su, aka ƙasƙanta su, sun fi ku kuɗi. Dan dai akwai mutanen da suna da kuɗi ba sa nunawa. Manya ne, wa'ansu dan tsabar ma addini, in kuna tsammanin ku manya-manyan addinai ne, addinan da kuke, wasu ma su suke yin kisuwa, rigar da kuke gani a harami su suke yi, suke baiwa Saudiya. Don tsabar kuɗi da zinare ake wannan gold ɗin da kuke gani a Ka'aba, ku rubuta Ka'aba ta fito muku. To duk abin da kuka ga yana ƙyalƙyali gold ne, hagigi gold ne, wanda ifi kowanne kyau a duniya, da shi ake wannan zaren ake saƙa wannan. Wannan baƙin silk ne, shi kuma wannan da kuke gani gold ne. To wa'an sun kai ƙarfin da za su yi wannan su kai Makka. Yau 'ya'yan suna can a ƙasar Turai suna wanke-wanke da shara. Suna wanke-wanke da shara. Matasan Kiristoci na tsakiyar Najeriya, ina tare da ku. Kuma ne alkawari duk wanda na ga ya dace a cikin manyan ku ba daidai ba zan faɗe shi. Wannan alkawari ne muku Kiristocin tsakiyar Najeriya, muna tare.
Mu mutu tare, mu rayu tare. Ina tare da ku matasa, matasan Kiristoci na tsakiyar Najeriya. I promise ba ku taɓa jin wani abu na ɓacin rai a bakina ba, saboda ba ku kuka yi min ba, manyan ku ne suka yi min. Manyan ku kuma, da ni da ku mu zuba ido, sai mun ba su kunya. Da mu da ku za mu gyara ƙasar nan. Da mu da ku za mu gyara ƙasar nan. Amma ku yi haƙuri, akwai masifa tana tunkarowa. Za mu san yadda za mu yi, domin akwai abu biyu ne ike tunkaro mu: ga haske nan, ga kuma duhu nan. Mu tsaya mu fuskanci abin da idon basira, za mu iya. A Tinubu da Fulani da manyan ku bakinsu ɗaya, domin akwai mutanen Atiku Abubakar ya yi musu alkawarin zai ba su mukamai, ko zai ba su kwangila, ko zai ba su wani abu dai. Sun haɗa baki da Fulani. To amma ba inda za su je. Ina kiran matasan tsakiyar Najeriya, Kiristoci matasa da Musulmi matasa 'yan tsakiyar Najeriya, ƙuri'unku kar ku yadda wani fasto yaudare ku a coci ku jefa Bafulatani kul. Kar ku yadda wani mai kuɗi ya kiran ku don ya isa da ku ya ce muku zaɓi Bafulatani. Kar ku yadda, azzalumi ne, maƙaryaci ne, shi ma mugu ne. Kar ku yadda da su, kar ku amince da waɗannan manyan manyan banza ne. Na yi alkawari muna tare. Duk abin da zai cutar da mu zan fito in faɗe shi. Ni kuma ba na ɗaga ƙafa. Kamar yadda kuka ga Fulani ina musu tonon silili, babu shegen da isa ya fito ya tunkare ni. Wa'annan manyan naku, a ran da suka taɓo ni sun taɓo tsiya. Domin kowanne na fara aje fayil ɗinsa. Ba ku san ni ba kenan, wasa kuke da ni. Za ku yi kallo a ƙasan nan. Wa'annan matasan ba zan yarda ku cuce su ba. Ku sayar da su akan wani abu naku, ku haɗa baki da Fulani, ba zan yarda ba. Matasa, ina tare da ku. Hausawa, akwai nauyi a wuyanmu na yardar 'yan tsakiyar Najeriya da mu Kiristoci, yadda za mu kare addininmu, mu kare su. Mu ne majority, 'yan uwanmu ne, jininmu ne, mu gudu tare, mu tsira tare. Akwai wani abin tausayi da wata yarinya aka turo min bidiyo ɗinta bayan na yi magana da wani bawan Allah. To sai na ga wani mahallar ya turo mini. To mutumin nan ya bani tausayi, Kirista ne. To bayan ya turo min, to akwai wani shi ma Musulmi ya turo min wannan magana ta wannan yarinyar, ta bani tausayi. Tsaya buɗe muku ku ji.
Sai mun ga Fulani sun fara gangarowa, suna shigo, suna harbi. Shine sai aka ce mana to kowa ya yi hanyar shi fa. Sai mun ga Fulani sun fara gangarowa, suna shigo, suna harbi. Shine sai aka ce mana to kowa ya yi hanyar shi fa. Domin mutane
Wanda baya jin Hausar ta sosai, ta ce sai suka ga Fulani sun gangaro sun fara harbi. Hausar ce bata iya ba, ku kashe kunne ku ji.
Sai mun ga Fulani sun fara gangarowa, suna shigo, suna harbi. Shine sai aka ce mana to kowa ya yi hanyar shi fa. Domin mutane da sun yawa ma sun fi ƙarfin mutanen gari. Security ma ba su yi wani abu na su taimake mutane ba ma ba, balle ma yanzu security masu taimakon kansu ne. So kowa yi inda zai yi ya fara guduwan shi ne wajen da zai je buya. So shi garin guduwan kenan. Mutane da yawa da an gudu, mun je mun ɓoye a gidan security, domin mun saba wajen ne, duk muna faru muna je muna ɓoye a wajen. To security sun yi ruwa sun yi gari, gaskiya ba su iya sun yi abin da su taimake gari ba. An kona gidaje, an kashe mutum ɗaya. So mun je mun ɓoye a gidan security din. To security sun yi abin da sun iya, sun yi taimakon. A ƙarshe nasu bindiga ma, abin da su bullet ya zo ya kare musu, ba abin da za su taimake gari ba. So muna nan muna ana suna Fulani suna harbi na suna "Allahn Krista, ina kake? Ka zo ka taimake 'ya'yanka. Ina kake? Ka zo ka taimake 'ya'yanka. Za mu kashe arnaye, za mu kashe arnaye." Mu shiru muna na cikin ɗaki.
Wannan yarinya ce ko kuma mace ce, Fulani suka shiga garinsu suka ƙona gidajensu. Kun sani sojoji ba a ba su makamai. Ai ba kuɗin sayan makaman ne babu ba, a'a, ajanda ce. Sojojin da suke zuwa wata ƙasar ma suke taimaka al'umma, a ce a ƙasar su ba makamai da za a kare al'umma. Suka je suka ɓoye a gidan sakoritin, sai Fulani suke cewa Allahn Kiristoci, ka zo ka kare Kiristoci, za mu kashe arna. Ku ji abin da suke faɗa musu.
So mun je mun ɓoye a gidan security din. To security sun yi abin da sun iya, sun yi taimakon. A ƙarshe nasu bindiga ma, abin da su bullet ya zo ya kare musu, ba abin da za su ja su taimake gari ba. So muna nan muna ana suna Fulani suna harbi na suna, "Allahn Krista, ina kake? Ka zo ka taimake 'ya'yanka. Ina kake? Ka zo ka taimake 'ya'yanka. Za mu kashe arnaye, za mu kashe arnaye." Mu shuru muna na cikin ɗaki.
E don start.
Ta. Matasan Kiristoci, wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, rayuwarku it matter to me, as well as the Hausa people. Da ku da Hausawa, matasan Hausawa, kuna cikin damuwar da nake so na gan ku a nutse. A shirye nake na mutu saboda ku. Matasan Kiristoci, ku tabbatar. Raina ya ɓaci yau da safe ne magana, amma ina ba ku wannan promise ɗin. Abin da duk na san zai cutar da ƙabilata, ya cutar da ku, zan fito in faɗa, ko akan manyan ku ne, kuma har suna zan iya kama in dai na samu hujjoji. Ina kiran Kiristoci 'yan tsakiyar Najeriya, ku nemi ƙuri'u da mu Hausawa da ku Kiristocin tsakiyar Najeriya, kuma haɗa kanmu. Idan zaɓe izo, mu zauna mu shawara, mu ga me za mu yi. Idan ba kowa sai Tinubu da Fulani, kar mi zaɓe. Kar mi zaɓe, amma ku nemi ƙuri'u. Kar ku yarda wani fasto ko rabaran ko bishan ya yaudare ku ya ce ku yi zaɓe. Ina bishan ɗin ike ko rabaran ko fasto ɗin a lokacin da ake muku wannan wulaƙancin? Sun san da zaman ku? Ina shugaban ƙasan ike, ya san da zaman ku? Har ake cewa ina Allahn Kiristoci, za su kashe arna. Ko ba arna ba ne, amma ku arna ne a idon Fulani, kamar yadda mu maguzawa ne a idon Fulani. To Hausawa, musulminmu, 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 wallahi tallahi akan Kiristocin tsakiyar Najeriya za mu iya miƙa ranmu. Matasanmu kuma a nan suna ji na, waɗanda waɗansu ma ɗalibai ne na addinin Musulunci. Domin mu yanzu Hausawa musulmi mu ne majority a ƙasar nan. Hatta 'yan uwanmu matsorata Kiristoci, a shirye muke mu mutu saboda su. Na san za ku ce, to ai kuma ana kashe ku. Ai lokaci ne. Kun san abin da yake faruwa yanzu? Muna yi daidai gwargwadon mu. Akwai lokaci. Akwai lokaci. Ai wani abun Fulanin su ne za su yi halakar da ai alayi ɗin nasu. Ba Fulani ba ne? Ai Fulani su ne za su halakar da manyan naku da suka haɗa hannu da Fulanin ta ƙarƙashin ƙasa. Su za su halakar da su, ku zuba ido. Ai Allahn da suka ce ina Allahn Kiristocin yana ji. Ai Allahn Kiristocin su ne Allahn Musulmin, to yana ji. Kuma mu ma muna ji. Za kuma mu tashi. Yau 1 ga watan 10 shekara ta 2025, sunana Kaltum Alimba Jitami. Zan tambayi ɗaya da ma daga cikin matasanmu wanda ɗalibi ne na addinin Musulunci, wanda na ce mu matasa musulmi a shirye muke saboda 'yan uwanmu Kiristoci 'yan tsakiyar Najeriya, wanda ba sunansa ba ne, don tsabar yana ƙalubalantar Fulani isa a kansa Barbushe. Domin mu yanzu don ka ce mana maguzawa, ba ma jin tsoro. Suna ne, babban suna ike da shi, mai daraja, mai mutunci, amma sai muka sa nickname. Ni ce kawai nake ansa sunan Kaltum domin wannan shine sunana. Amma duka matasa, ƙabila ta fi addini, Barbushe, jikan Fir'auna, saboda mu ƙalubalanci Fulani, mu nuna musu ba ma tsoro. Kuma in an yi kiran sallah mu ne a gaba gaba, a sahun gaba, a masallaci mai tsarki. Don tsabar tsarkakar mu, mun ƙauracewa masallatan Fulani, muna sallah a masallatanmu na Hausawa, ana kashe mu amma ba mu ji tsoro ba.
Inda ku mutuwar zuciya da tsoro da kwaɗayi da munafurci ya hana ku ci gaba. Matasan Kiristoci, ina tare da ku, kun ji? Mu Hausa muna tare da ku. Za mu haɗa kai mu ceci al'ummar mu. Tinubu ya riga ya haɗa kai da Fulani, Fulani sun riga sun haɗa kai da waɗansu manya daga cikin ku. Daga cikin manyan ku, wannan ita ce gaskiyar. Barbusha, ina so ka ƙara min haske. Na ce mu Musulmi a shirye muke. Yadda za mu kare 'yan uwan musulmi, haka za mu kare 'yan tsakiyar Najeriya, mai tafiya kafaɗa da kafaɗa. A matsayinka na matashi, ɗan tofa albarkacin bakin kafin rufe odiyan.
Mamar mu, wannan magana da kika yi gaskiya ne, kuma haka za mu jaddada ta, kuma wannan addini ma ya yarda da wannan abun. Manzo Allah haka yayi, ya kare Madina tare da haɗakar waɗanda ba musulmi ba da Yahudawansu da Kiristansu da ma waɗanda ba su addini. Kuma ko yaƙin nan na Tabuka da ake zance, mutane su bibiyi tarihi. Wasu da suka aka fita tare da su da manzon Allah ba musulmi ba ne, an yi ne don a tunkari maƙiyi gaba ɗaya, a yi gamin gambiza a tunkari maƙiyi. To mu ma haka ne za mu gamewa tare da 'yan uwanmu 'yan Middle Belt, Kirista da Anna da masu biya addinin sai na gargajiya, don maƙiyinmu ɗaya ne, Fulani. Kenan wannan dole ne za mu haɗa ƙarhi da ƙarhi mu tai tare mu yaƙi Fulanin nan. Tahiyar nan haka take, mamar mu, ga fili.
Kuma ina yi wa Fulani warning, wallahi duk Kiristan da kuka sa hotonsa kuka zage shi, ina kiran Kiristoci kar kowa i ba su ansa, ku banni da shegu. Duk Kiristan da kuka zaga kuka ce arne kafiri, ni Alin Bajitami ni ce zan ci ubanku la'ada waje. Wannan ita ce kariyar da nake faɗa. Duk Kiristan da kuka zaga kuka ce arne kafiri, ni ce zan ci ubanku la'ada waje. Da mu da ku shege ka fasa.